To a labaran za cewar Atiku Abubakar da Peter Obi za su garzaya gaban kotun koli yayin da kotun sauran karakin zaɓen shugaban ƙasa ya tabbatar da nasarar da Bola Tinubu ya samu. Ƙungiyar ƙwadago NLC ta umarci 'ya'yanta su koma bakin aiki daga yau bayan kammala yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2. Ziyarar da Tinubu ke yi a ƙasar India ta fara haifar da Najeriya ɗa mai ido, yayin da wasu kamfanonin ƙasar za su zuba jarin dala biliyan 14 a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, jihar California ta zama ta farko a ƙasar Amurka da ta amince da dokar haramta nuna wariyar launin fata. Ta da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau take Alhamis, 21 ga watan Safar, shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Satumba na shekara 2023 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. 'Yan takarar shugaban kasa a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour, sun yi fatali da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta yanke na sake tabbatar da nasarar da Bola Tinubu ya samu a zaɓen da ya wuce. A hirarsa da manema labarai a daren jiya kaɗan bayan kammala zaman kotun, lauyan Atiku Chris Uche ya ce ya samu umarni daga wajen wanda yake karewa na kan cewar za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Haka zalika, shi ma mashawarcin jam'iyyar Labour ta ɓangaren shari'a Kehinde Edun ya ƙudiri aniyar ƙalubalantar sakamakon zaɓen a gaban kotun koli. Mr Edun ya bayyana bacin ransa da yadda hukuncin kotun ya kasance, inda ya bayyana cewar kotun ba ta yi musu adalci ba ta yadda ya yi watsi da shaidu 10 daga cikin 13 da suka gabatar mata, wanda hakan ya yi babban lahani ga karar da suka shigar gaban kotun. A nan kuma, kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta ce ba dole ba ne hukumar zaɓe ta ƙasa ta riƙa tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar amfani da na'ura, inda ta bayyana cewar hukumar tana da 'yancin yin amfani da hanyar da ta yi niyyar yin amfani da ita wajen tura sakamakon zaɓe. Kotun ta bayyana cewar na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS ita ce aka wajabtawa hukumar zaɓen ta ƙasa yin amfani da ita. Kazalika, kotun ta yi watsi da zargin da Atiku Abubakar da jam'iyyarsa ta PDP suka yi na cewar Tinubu ba cikakken ɗan Najeriya ba ne, kuma yana da shaidar zama ta 'yan ƙasashe guda biyu. Haka zalika, kotun ta yi fatali da zargin da masu ƙara suka yi na cewar Tinubu bai cancanci tsayawa takarar shugaban ƙasa ba saboda zarginsa da aikata laifuka a ƙasar Amurka.
To nan ma dai kotun sauran karakin zaɓen shugaban kasa ta kori karar da jam'iyyar APC ta shigar gabanta, ko kuma APM kenan ta shigar gabanta, inda take kalubalantar cancantar tsayawa takarar shugaban kasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Jagoran zaman kotun, mai shari'a Haruna Tsammani, wanda ya karanta hukuncin, ya ce korafin abu ne da ya shafi kafin zaɓe, kuma kamata ya kalubalanci lamarin gaban kotu kafin gudanar da zaɓen shugaban kasa. A cewar sa, kotun ba da hurumin sauran wannan kara da jam'iyyar APM ta shigar gabanta saboda abu ne da ya shafi kafin a gudanar da zaɓe a Najeriya.
A wani ci gaban kuma, bayan yanke hukunci da kotu ta yi a daren jiya, shugaban ƙasa Bola Tinubu, wanda a yanzu haka yake halartar taron ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu yunƙurin haɓaka tattalin arzikin duniya, ya yi murnar samun nasarar da yi a gaban kotu tare da muƙarrabansa da suka yi take masa baya zuwa ƙasar ta Indiya. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sadarwar zamani, an nuno shugaban ƙasar yana kallon yadda take wakana a zaman kotun kai tsaye ta hanyar amfani da talabijin. Bayan tabbatar da nasararsa ta lashe zaɓen shugaban ƙasa, ɗan sashi Tinubu da sauran mutanen da ke tare da shi sun taya shi murna na samun nasara a kotu. Daga bisani kuma shugaban ƙasar ya fitar da wata sanarwa ta hannun kakakinsa Ajuri Ngelale, wanda ya nuna ya yi maraba da yadda hukuncin kotun ya kasance, yana mai yin kira da a haɗa hannu wuri guda domin gina ƙasa.
To nan ma dai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yaba da yadda hukuncin kotun sauran ƙarakin zaɓen shugaban ƙasa ta kasance a ranar Laraba, wadda ta tabbatar da nasarar da shugaba Bola Tinubu ya samu a zaɓen da ya gabata. A wata sanarwa da ya fitar a Abuja, Ganduje ya bayyana hukuncin a matsayin abun a yaba, yana majidar cewar ya magance dukkanin wani shakku da masu shigar da ƙara suka gabatar. A cewar tsohon gwamnan na Kano, hukuncin da aka yanke ya nuni da irin abin da 'yan Najeriya suka zaɓa. A saboda haka shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya buƙaci ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da takwaransa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da su baiwa gwamnati haɗin kai a ƙoƙarinta na magance ɗimbin ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta.
A wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin da ake mata na cewar tana shirin rushe wata gada da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya gina a ƙaramar hukumar Gwarzo. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Dantiye ya gabatar ya bayyana cewar babu wata gada da Sanata Barau ya gina da gwamnatin Kano za ta rushe. Ya ce abin da ya faru ya biyo bayan yadda wasu mutane suka tunkari gwamnati suna neman a gina masu gada. To sai dai ya ce wasu 'yan yaudara sun je wurin da inda suka fara yin ɗan aiki a wajen, inda suka riƙa amfani da shi a matsayin farfaganda domin cewar Sanata Barau ne ya gina gidan, sannan kuma gwamnatin Kano na shirin rushewa.
To a cikin labaran na barka da su ba, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da kawo ƙarshen yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 ta gudanar, inda ta buƙaci 'yan ƙungiyar da su koma bakin aiki daga yau Alhamis. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Joe Ajaero ya yaba wa ma'aikatan ƙasar nan saboda shiga yajin aikin da suka yi, inda ya ce an cima babbar nasara. 'Yan kwadagon dai sun tafi yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 ranar Talata ta gabata saboda rashin cika masa alƙawuran da gwamnati ta ɗauka kan batun janye tallafin man fetur da aka yi.
A nan kuma, ziyarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ƙasar India ta fara haifar da ɗa mai ido, a yayin da tun kafin dawowar shugaban ƙasar gida wasu kamfanonin Indiya guda huɗu suka yi alƙawarin zuba jarin dala biliyan 14 a ƙasar nan. Kamfanonin sun haɗa da Indorama Petrochemical Limited da kamfanin sarrafa karafa da samar da lantarki na Jindal Steel and Power Limited. An kulla yarjejeniyar zuba jari ne a yayin wata ganawa da aka yi tsakanin masu kamfanonin da shugaban ƙasa a ranar Laraba, kamar yadda yake ƙunshi a cikin wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar. Bola Tinubu ya yaba wa kamfanonin tare da baiwa 'yan ƙasashen waje masu sha'awar zuba jari a Najeriya tabbacin samun riba mai ma'ana a kasuwancinsu. A yanzu haka dai shugaban ƙasar na a birnin New Delhi, inda yake halartar taron ƙungiyar ƙasashe ta G20 wanda za a gabatar da ranar 9 zuwa 10 ga watan da muke ciki na Satumba.
To shi kuwa sanatan nan mai wakiltar Kogi ta Gabas, Sanata Isa Jibril, ya lashe takobin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotu ta yanke na sauke shi daga kan kujerarsa. Sanatan da wanda ake takaddama a kansa ya bayyana cewa bai amince da yadda hukuncin kotun ya kasance ba, a saboda haka zai ɗauki matakin ɗaukaka ƙara. Idan ba manta ba, jiya ne kotun sauran ƙarakin zaɓen 'yan majalisar dokoki a can Kogi ta sanar da sauke sanatan daga kan kujerarsa tare da bada umarnin sake yin zaɓe a rumfunan zaɓe har guda 94.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Majalisar Dokokin Jihar California ta zama ta farko a ƙasar Amurka da ta amince da ƙudurin dokar haramta nuna wariyar launin fata.
'Yan majalisar sun ce matakin zai kare 'yancin mutanen da suka fito daga kudancin Asiya da ake zargi ana nuna musu rashin adalci. A halin yanzu dole ne gwamna ya yanke shawara ko zai sa hannu kan kudirin ya zama doka. Ofishin gwamnan jihar Gavin Newsom, ɗan jam'iyyar Democrat, ya ce zai tantance kudirin idan ya isa teburinsa. 'Yan majalisa guda biyar na jam'iyyar Republican sun kaɗa ƙuri'ar rikin amincewa da dokar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu amfani da wutar lantarki sun soki matakin ƙara farashin mitar lantarki kenan, yayin da suka kira gwamnatin tarayya duba halin kuncin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki tare da gaggauta janye ƙarin kuɗin da aka yi. A Larabar nan ne gwamnatin tarayya ta sanar da ƙarin kuɗin ga mitoci fara daga yau ɗinnan 6 ga watan Satumba, ko kuma jiya kenan. A halin yanzu mita mai amfani da layi ɗaya za ta kai naira 81,977 da kobo 16, saɓanin naira 58,661 da ake sayar da ita a baya. Haka zalika, mita mai amfani da layi uku za ta kai naira 143,836 da kobo 10, a makon naira 109,600,684 da kobo 36 da ake sayar da ita a lokacin baya. Da yake tsokaci akan ƙarin kuɗin mitar da aka, sakataren ƙungiyar masu amfani da lantarki ta ƙasa Otek Obanga ya ce ƙarin ya biyo bayan matsin lambar da masu samar da mitar suka yi, wanda wasu su suka yi barazanar ficewa daga tsarin idan har farashin ya ci gaba da kasancewa a yadda yake. Sai da ya ce a halin yanzu 'yan Najeriya na fama da tsadar rayuwa, musamman ƙarin farashin man fetur da dizal da kuma na mita da aka yi a halin yanzu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta taya ɗan wasan Super Eagles Victor Osimhen murnar saka sunansa cikin jerin masu neman kyautar gwarzon ɗan wasan duniya na Ballon d'Or ta shekarar 2023. 'Yan wasa 30 ne ke takarar gwarzon ɗan wasa ta Ballon d'Or, wanda suka haɗa da Lionel Messi da Erling Haaland da Kylian Mbappe da dai sauransu. A sanarwar da hukumar CAF ta fitar, ta taya Osimhen da Andre Onana da Yassine Bono da Mohamed Salah murnar kasancewarsu a cikin jerin 'yan wasan. Osimhen ya taka rawar gani a kakar wasar da ta wuce, kuma ya zira kwallaye uku a wasanni uku da ya buga a gasar Serie A ta bana. A yanzu haka yana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles yayin da suke shirin tunkarar gasar neman gurbin shiga gasar AFCON ta da ƙasar Sao Tome da Principe a wasan da za su yi a ranar Lahadi. Haka zalika, ita ma tauraruwar Super Falcons Asisat Oshoala an saka ta cikin jerin masu takarar gwarzuwar 'yar wasa ta Ballon d'Or a ɓangaren mata na shekarar 2023.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddar Allah tsakar ranar yau, ƙaramar hukumar Albasa nan Kano da Katsinan Dikko za su kasance cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 35. Jalingo a Taraba da Lokoja Kogi za su kasance cikin matsakaici na sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 33. A kudancin Najeriya, Fatakwal a can Rivers da Asaba a Delta za su kasance cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius na 31. Yayin da birnin Ado Ekiti a can jihar Ekiti za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 29. Idan muka bar gida Najeriya, Accra a Ghana da Maraɗa jamhuriyar Nijar za a samu gajimare jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 32 da kuma 35.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau a shekarar 1986 ne Bishop Desmond Tutu ya zama bakar fata da farko da ya zama Archbishop a birnin Cape Town, shekaru 2 bayan da ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel saboda adawa da mulkin wariyar launin fata a ƙasar Afirka ta Kudu. Haka zalika, a rana irin ta yau a shekarar 2004 shugabannin ƙungiyoyin al'ummar Azania da ƙungiyar SOPA da kuma ƙungiyar PBC suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗewa wuri ɗaya a ranar 9 ga watan Satumba. A ƙarshe, a rana irin ta yau a shekarar 1940 ne a Jamusawa suka fara kai har-haren bama-bamai cikin dabara a Birtaniya da London. A tashin bam ɗin na kwanaki 57 ya laƙume rayuka sama da 20,000.
Rankatakaf labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Atiku Abubakar da Peter Obi za su garzaya gaban kotun koli a yayin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta tabbatar da nasarar da Bola Tinubu ya samu.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta umarci 'ya'yanta su koma bakin aiki daga yau bayan kammala yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2. Ziyarar da Tinubu yake yi a ƙasar India ta fara haifarwa da Najeriya da ɗa mai ido, a yayin da wasu kamfanonin ƙasar za su zuba jarin dala biliyan 14 a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, jihar California ƙasar Amurka ta zama jiha ta farko da ta amince da dokar hana nuna wariyar launin fata.
Ba a bari a kwashe daidai, ba a bari a kwashe daidai, kar maganar kenan a wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.